Alyaqul mawadi bi zikra huwa hazal bab. Nan ne ko?
نعم. وأحدها إذا أخرج المرء الزكاة فضاعت.
To wai tambaya ce. Mutum ne zai fitar da zakka, yana da miliyan 1, zai fitar da 25,000. Bayan ya fitar da 20,000 zai raba zakka, ya ajiye a nan, sai kuma ta ɓata. Sai ya sake fitar wata, ko tunda ta ɓata ta fita? Na'am? Shine malai ya ce to ga tambaya nan. Mutumin da ya fitar da zakka kafin ya bayar sai ta ɓata. Zakka ce ta ɓata ko dukiyarsa ce ta ɓata? Waye asara? Wanda za a ba zakka ne suka yi asara, ko wanda ya fitar da zakka ne ya asara? Zai ƙara fitar wata ya zama wannan asara ta koma kansa, ko tunda dama bayarwa za a yi kuma an sace, sai a ce ɓarawon shikenan ya saci zakka. Wanda ya saci zakka za a masa hukuncin ɓarawo. Ɓarawo ne shigo gida, dama ka tara zakka za ka bayar, sai kwashi zakka ya ruga da gudu, za ka ce ihu ɓarawo, ko ƙyale shi za ka yi tunda a zakka ya ɗiba? Na'am. Asaniya.
والثانية إذا أمكن إخراجها فهلك بعض المال قبل
Shi kuma wannan yau ya kamata ya fitar da zakka, kuɗinsa sun kai miliyan na fitar da zakka misali, to yau ya kamata ya fitar, sai ki fitarwa yau, gobe kuma sai dukiyar ta halaka, tunda lokaci yayi bai ba, kaga ta zama bashi a kansa, sai ta halaka gobe, goben fitarwar sai ta halaka, ko kuma sai ta tawaya, tawayar da kuma ta kai bata kai nisabi ba. To ya za a yi? Zai fitar da zakka yanzu ta zama bashi a kansa, tunda dukiyar ta yanzu maimakon zakkar ta halaka sai zama dukiyarsa ce ta halaka, bai fitar da zakkar ba. To zai fitar daga bayan ya samu kuɗi ta zama bashi a kansa ko ba zai ba? Wannan tambayar ma malam zai ba da amsa a kanta.
والثالثة إذا مات وعليه زكاة.
To mutum ne ya faɗi ya mutu, shi ubansu ne marowaci, ubansu baya zakka har shekara 10, su kuma ‘ya'yansa sun sani, sai ya mutu. Da zai mutu nan sai ya ce, ‘ya'yana, dan Allah ku fitar min da zakka ta shekara 10, na yi wa Allah rowa ban fita hakkinsa shekara 10 ba. Wannan wasiyar ta yi ko ba ta yi ba? Ko kuma su ɗin bai yi ma wasiyar ba, sai suka ce gaskiya babanmu fa yayi laifi, ya tafka uban kuskure, mu dai a iya sanin mu ƴaƴansa babanmu bai zakka ba har shekaru kaza. To in suka fitar da zakkar suka bayar tayi ko bata yi ba, tunda ya mutu baya zakka shikenan zai je gamu da Allah, ko za a iya biya masa zakkar ya je gamu da Allah lafiya? Shi ma wannan tambayar malam yayi ta kuma zai ba da amsa.
والرابعة إذا باع الزرع أو الثمر وقد وجبت فيه الزكاة على من الزكاة.
Alamani zakatu wa kazalika idza wahabahu.
إذا وهب.
To idan mutum ya yi shuka, sai shukar tsiron yayi kyau har ya kai nisabi, ya kai ausaki 5, ko kuma yan itace ne na dabino da inibi, shi ma ya kai nisabi. Wa qad fi zakatu, zakata wajaba ala man zakatu, wannan zakka tana kan wa iza ba in ya siyar da shi. Mutum ne kawai yana gama aikin gonarsa kamar yadda ake yanzu, kafin kai girbi ma wani ya zo ya siye, saboda tsabar zalama ta 'yan kasuwa. Sai wani ya zo ya ce maka to tsaya, yanzu ba ma sai ka yi girbi ba, kawai ka siyan ma haka ni zan girbi. Saboda tun ana bin mutane ana tare, aka fi ƙarfin tare, ake zuwa kasuwannin ƙauyuka a siya. Aka ga cewa wani in ya jira ma kafin manoman su nome wani zai riga shi siye, sai kawai mutum ya je ya saya yabanya kawai. Tun bata nuna ba ya siye, kuma an hana siyan abu bai nuna ba. To wani sai ya ce to shikenan bari na kama, in ta nunan sai mu ciniki, shi zai zo ya girbe. To yanzu zakka tana kan wa? Tana kan wanda ya siyar ko tana kan wanda ya siya? Ko kuma sai da ya gama noma ya ce na baka kai gonan nan da abin da ke cikin ta duk na baka. Yanzu shi ya kamata ya fidda zakka tunda kafin ya bayar abin jakar ta waje ba, ko wanda aka bawa shi zai fitar da zakka tunda shi yanzu kayansa ne kuma gashi ya kai nisabi? Wannan amsar ma malam zai ba da ita.
فأما المسألة الأولى.
Ita to mu koma matsalar farko, matsaloli huɗu ne, ga ta farko na malam zai mai da mu kanta.
وهي إذا أخرج الزكاة فضاعت.
Idan mutum ya fitar da zakka sai zakkar ta bata.
فإن قوما قالوا.
To mutane suka ce, malamai suka ce akan wannan matsaloli guda huɗu,
تجزي عنه.
idan mutum ya fitar da zakka kafin ya bayar da zakkar sai ta bata, suka ce babu komai. Ka fito da zakka ka aje ta sai ɓarawo ya ɗauke. Shikenan ya kashe, to ai dama zakka ce, ba ma sai an bi shi an masa ihu ba. Shikenan ya tafi ya ci zakka tunda ɓata ta yi, ko kuma ka aje tunda an kaji abu ya ɓata wani ne ya ɗauke. Ko Ko kuma awaki ne ka fidda ɗaya cikin 40, sai kuma akuya ta ɓata ta shiga gari, aka yi ta neman ta zakka aka rasa. Shikenan ya isa sanarwa, wanda duk ya ga akuya mai kala kaza ta shiga gidansa, shikenan kawai ya romo da ita, ta zakka ce, ya yi ragadada da ita, ya farfesu da ita, kaga sai an sa jama'a su tafi neman ta.
وقوم قالوا هو لها ضامن.
Wasu mutane suka ce sai ya biya. Kaga kauli biyu kenan.
لا يرجعها موضعها.
Ai tunda zakka ba ta kai ka aje ta a gidanka barawo ya zo ya sace ba. Allah ya faɗi innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati. To baka kai ta inda Allah ya ce ba, tunda ta bata a hannunka bata shiga hannun talakawa ba, sai ka sake fidda wata. Shi ne kauli na biyu. Kun ga wani kaulin sun bawa mutumin kariya, wani kaulin kuma sun bawa talakawa kariya.
وقوم فرقوا بين أن يخرجها بعد أن أمكنه.
Sannan masu magana ta uku suka ce a'a, a duba yaushe ya fitar da ita. Farraqu baina an yukhrijaha ba'da amkanahu ikhrajuha, ya fidda ita a lokacin da ya kamata ya fidda ita, a lokacin ya fidda ita. Wa baina an yukhrijaha awwala zamanil wujubi wal imkani, da kuma lokacin farko farkon abin ya fitar da ita. Ana cewa yau ne ranar 20 da kaza ga watan kaza, yau ne da kaza, a ranar ya fitar, sai kuma aka ɗauke. Da kuma wanda a'a, sai bayan wajabar zakar da kwanaki ya ɗan yi sakaci kenan, sannan ya fita aka sace. Akwai bambanci tsakanin waɗannan biyu.
قال بعضهم
Shashin malamai suka ce
إن أخرجها بعد أيام من الإمكان والوجوب ضمنه.
idan ya fidda ita bayan kwanaki da zamanta wajibi a kansa, to damina, sai ya biya, saboda ya yi sakaci.
وإن أخرجها في أول الوجوب ولم يقع منه تفريط
Idan ku ya fidda ita a farkon wajabci, walam ya qamiru tafaridu, ba samu sakaci daga gare shi ba, ba zai biya ba.
لم يضمن. وهو مشهور مذهب مالك.
Shine mazhabin Imam Malik. Shi Imam Malik ya yadda ka fidda zakka kafin lokacinta, amma da kamar sati guda. Can mun gaya muku mazhabar Imam Ahmad da Imam Shafi'i, masu ganin ma zaka iya fitar da zakka kafin lokacinta. Misali, sai yau zaka yi zakka, sai ka ce to ai mutane masu buƙata suna da yawa, zakka ta ko miliyan 1 ce, kuma gashi ana buƙatar miliyan 3, to sai ka ce to ga miliyan 3 na bayar da ta shekara 3 mai zuwa. Idan kuɗi na sun ƙaru akan haka, sai in ciro abin ragowar. Kamar ka ba da rance kenan a cikin zakkarka. Idan wata shekara ta sai ka ga miliyan 1 ne har yanzu, to kaga ba sai ka sake fitarwa ba. Wata shekara kai kuma ka sake ganin miliyan 1 zaka fitar, kaga ba sai ka sake fitarwa ba, saboda ka bi zakka bashi na miliyan 2. Idan kuma kaga cewa wannan shekara ai kuɗin na ma sun yi ƙasa, 700 ya kamata in fitar, kaga yanzu kana bin 300 kenan. Ko kuma kaga cewa ai miliyan 2 ma ya kamata in fitar, kaga shikenan miliyan 2n ka ta tafi. Ko sai kaga miliyan 10 ya kamata in fitar, to kaga sai ka cire biyun daga ci ka fitar da takwas. To ana iya gabatar da zakka kafin lokacinta, amma jinkirinta in lokaci yayi shi ne yake da hatsari. Kamar sallah ce baka yi ta akan lokaci ba. To su Imam Malik suna ga baya halatta a yi zakka sai lokacin ta yayi. Su duk wanda ya fidda zakka lokacin ta bai ba, kamar wanda ya sallah ne lokaci bai ba, su a gurin su. Yawwa, eh, amma ka ce akwai bambanci tsakanin sallah da zakka. Duk da kowanne Allah ya sa masa lokaci, amma dai fitar da zakka ya bambanta da yin sallah. Ita ma sallar akwai farkon lokaci, akwai tsakiyar lokaci, akwai ƙarshen lokaci, amma duk dai sai lokaci ya ake. To sai ce idan kusa da kwana 3 ne ko sati ɗaya ya rage lokacin yayi kai, to kamar kayi kusa da dab lokacin ne. Amma ka fita can shekaru, su a gurin su bai ba. Amma hadisi kuma ya tabbatar da ana iya yin ta da lokacin haka. Da nisa, ana iya yin ta da lokaci mai nisa.
وقوم قالوا
Wasu mutanen kuma suka faɗa, ƙauli biyar kenan.
فرط ضمنه.
In farraɗa, in mutum ya yi sakaci bayan ya fidda zakka bai bayar ba, sakaci ne ya jawo, ga masu jiran suna jira a miƙa musu, ya ce sai gobe, sai jibi, har aka sace, to sai ya biya.
وإن لم يفرط زكاة
In ku a'a, ya riga ya fitar da zakka, sai ya ajiye ta yana jiran gobe ta yi ya raba mutane, sai ɓarawo ya zo da dare ya sace, to ba zai sake wata ba.
وبه قال أبو الثور والشافعي.
Eh, wa lam yufarrid wai zakka ma baqiya, sai ya ƙara fitar da zakka kenan, sai ya ƙara fitar da zakka a cikin dukiyar da ta yi ragowa. Yi ƙala Abu Thaurin wa Shafi'iyu, wannan shine ra'ayinsu.
وبه قال وقال قوم
Har yanzu dai ƙauli na bakwai.
بل يعد الذاهب ذاهبا.
Muna zuwa. Bal ya uddu zahiba, yana ƙirga abin da ya tafi din, minal jami'i, daga dukiyar baki ɗaya.
وبقي المساكين
Wa yabqal masakinu wa rabbul mali, wai abin da ya tafin Cikin abin da ya bata na dukiyar tasa, sai ya zama ya ƙirga shi minal jami'i.
ورب المال.
Wato kamar asarar ta shafe shi wani ɓangare, ta shafi kuma talakawan wani ɓangare, sai a raba asarar kenan.
شريكين.
Wa yabqal masakin wa rabbul mali sharikaini fi baqi, saboda sai su tarayya a cikin ragowar bi qadari hazzihima, shi sai ya ɗauki nasa na zakka, wa fi hazzi rabbil mali da kuma, wato kenan an sace, kamar an sace 50,000 aka sace, to yanzu sai ba da 25, ya zama ya ɗau asara 25, su kuma talakawan da za a miƙa su ɗau asara 25.
مثل الشريكين.
Kamar waɗanda suka yi tarayya ne.
يذهب بعض المال.
Sai cashin kuɗi ya tafi, ba sai a raba asara ba kamar yadda ake raba riba tsakaninsu.
بينهما. ويبقيان شريكين على تلك النسبة.
Yawwa, sai kuma su kasance masu tarayya a cikin ragowar. Fa yatahassalu fil mas'alati khamsatu aqwali. Da haka mala ya ce muka takaita maganganun akan ita mas'alar iza akhraja al mar'u zakata fada'at, mutumin da ya fidda zakka sai zakkar ta bata, to akwai kauli biyar na malamai akan ya za a bashi mafita. An sace zakka bai bayar ba, akwai kauli biyar da malamai suka yi akan wannan mas'ala. Qaulun innahu la yadmanu bi itlaqin.
قول
Akwai wanda suka ce shikenan ya riga ya fita, an sace, wanda ya sace ya ci zakka, to da haka ba zai rama komai ba.
وقول إنه يضمن بإطلاق.
Da waɗanda za su ce dole sai ya biya, ko ma me ya faru, sakaci ya bai sakaci ba, in dai an sace zakka baka bayar ba sai ka biya.
وقول إن فرط
Da kuma ƙaulin da ya raba ya ce cewa in sakaci ya wajen miƙawar
ضمنه.
sai ya biya.
وإن لم يفرط
In ku bai sakaci ba, ba sakacinsa ne ya jawo aka sace zakkar ba, to ba zai biya ba. Ƙauli na uku kenan.
وقول إن
Kuma ƙaulin da ya ce in farraɗa, in sakaci yayi, da mina zai biya. Wa lam yufarrid, in ku bai sakaci ba, zakka ma baqiya. Kaga bambancin wannan da wancan kenan. Wancan ba zai yi zakka a
المسألة.
Sai mu tsaya nan mas'alar sani. Kaga mas'alolin ya ɗauke su da faɗi. Kama mas'aloli ne guda nawa? Guda biyar. Yanzu mas'ala huɗu ne. Hudu, idza akhraja al-mar'u zakata fada'at. Idan mutum ya fidda zakka sai aka sace. Duk mu rufe littafin yanzu sai mu nazarin mas'alolin guda biyar. Mas'ala ta farko me tace? Damina bi itlaqin. Me ma'anar bi itlaqin? Yayi sakaci, bai sakaci ba, ya fita akan lokaci, bai fita akan lokaci ba, kawai damina. Kawai zai biya. Saboda haka yanzu wannan in mutum zai maka fatawa ya ce akara makalla, wallahi ina da miliyan 40. Nawa ne zakata? Kace miliyan 1 ce, to sai gobe. Sai je fidda miliyan 1, sai aje ta a cikin jaka. Sai ɓarawo ya salama da daddare, sai ɗau jakar da miliyan 1 sai tafi. Sai bugu akara makalla, wallahi jiyan nan da kai mun fatawa cewa miliyan 40 ne zakata, a cikin zakata miliyan 40 miliyan 1 ne, na fidda 1 bisa 40, na ajiye ina nufin da safe zan miƙa talakawa, sai ɓarawo ya zo ya da miliyan 1. Yanzu wannan miliyan 1 da ɓarawo ya sace, a nawa ya sata ko na zakka ya sata shikenan. In ka ɗau wannan fatawa ta farko sai ka ce masa me? Sai ka ce a na talaka aka ɗauka. So da haka yanzu bi itlaqin kenan, lan yadman bi itlaqin. To sai kuma fatawa ta biyu shine me? Bi itlaqin. To zai ce akara makalla, wallahi zakka na fitar, da na fitar da zakka ina da miliyan 40 ko ina da miliyan 100, aka ce zakka ta miliyan 2 ne da rabi. To na fitar da miliyan 2 da rabin nan, ina jira gari ya waye in kira talakawa in miƙa musu, sai ɓarawo ya zo ya ɗauke da daddare. Sai ka ce waye ce kai ka bari, kai ba ɗauna ka ba sai a ɗauna talaka. Tunda dai har ba ɗauna ka ba sai ka sake fidda wata miliyan 2.500 ɗin, wancan da aka ɗauka kai asara za ta koma kanka ba kan talakawa. Ka ɗauke shi mai fatawa ta bibi itlaqi. Fatawa ta uku, in faraɗa damina wa lan yufrid Lam yadman. Sai ce akara makalla zakata wallahi miliyan 100 nake da shi, nawa zan zakka? Kace miliyan 2.5. Sai ce to shikenan. Gobe shiru, jibi shiru, gata shiru, sai bayan kwana 3 da faruwa abin sai fitar da zakat. Da ya fitar kuɗinsa sai sa su a loka ya kulle, ita kuma zakat sai ya aje ta a fili. Sai ɓarawo ya zo ya ɗauka. Sai ka ce tsakaninka da Allah da ka fitar da zakar na ina ka aje ta? To wallahi ina tunda na zakka ce sai na dan aje ta a nan kusa. Naka kuɗin ina ka kai su? Can ƙasa na kulle. Ka ce to me yasa baka kulle zakar ba? To ka kai sakaci sai ka biya. Na'am? Sai ce a wallahi malam inda yake sa kuɗi ranar na sa su, shi ɓarawon da ya shiga sai ga waɗannan sun fi kusa sai jawo waɗannan. Kafin ya jawo waɗancan aka ihu sai gudu da waɗannan. Ya ce a to shikenan ba sai ka rama ba. Kaga shine in farada da mina wa in lam yafrut lam yadman. Sai mas'ala ta huɗu. Ita kuma me tace? Yawwa. In farada da mina wa in lam yafrut zakka ma baqiya. Bambancin su da wannan. Idan yayi sakaci wajen fitar da zakkan nan to zai rama. Zai sake fitar da wata. In ko ba sakaci ba, ai da ya fitar da miliyan 2.5 ne daga cikin 100. Kaga in ya tashi zai sake fitarwa, zai sake fitar da miliyan 2.5 ne. Amma sai aka ce a'a, yanzu sai zakkan miliyan 97,500. Su za a kasa 40 ɗin, waccan ba ta cikin lissafi yanzu. An fidda ita daga lissafi saboda ta riga ta tafi. To kuma baƙiya ɗin abin da ya ragowa shi za a sake kasa 40. Wancan kasan ba za a saka shi cikin 40 ɗin ba tun da ya riga ya tafi. Na'am? A kansa abin yake. Eh. Yau amma su ma sun ɗan samu ɗan ragi kaɗan. Misali, nawa ake fitawa zakka? 1/40. To, sai ya fitar da 1/40. Ai ta ragu ainihin kuɗinsa, tunda ya fitar da miliyan 2.5 daga ciki. Yanzu asalin kuɗinsa in ba miliyan 2.5 nan, asalin kuɗinsa inda miliyan 2.5 nan ya zama miliyan 100. In ba a ƙirga miliyan 2.5 nan ba ya zama miliyan 97,500. To wannan miliyan 97,500 su za a raba 40. Ba za a yi la'akari da wancan 2.5. In aka yi la'akari da wancan to wata miliyan 2.500 ɗin zai sake fitarwa. Amma ba a ƙirga da waɗancan ba, an mai da kuɗinsa asali sun koma miliyan 97,500, to kaga su za a lissafa 40 ɗin. To aka lissafa su 40, dole saboda ba wancan miliyan 2.5 sai wannan ɗin ya ragu, ba zai kai miliyan 2.5 ba. To shine a cikin baƙi zai fitar. Ai da wuya a ce in bai kai ba, misali kamar a ce miliyan 1 ne zakka, sai fitar da 100,000, sai fitar da miliyan 25,000, sai aka sace miliyan 20, sai aka sace 25. To wannan ma baƙiyan ko ya kai nisabi ko bai kai ba sai ya fitar da zakka a cikinsa, tunda biya zai yi, biya ne, tunda an yi la'akari da asali ne. To sai mas'ala ta biyar ita ce ne tsakanin sharikai ne. Shikenan, to ya ake raba asara? Yanzu an sace miliyan 2.500. Wannan miliyan 2.500 zakka ce aka sace. Amma yanzu mu ɗauka kamar kuɗinsu ne shi da talakan, wannan miliyan 2.500 ɗin sai aka sace ta. Tunda an sace ta, kamar ai mutum ne ya baka kuɗi ka juya masa, tunda ai ana a cikin kuɗin da ya juya ya fitar da ita. Sai zama kamar sun yi tarayya ne asalin kuɗin, sai aka samu ribar, aka samu matsala a ribar. To aka zo sai a ce to shikenan yanzu abin da za a yi, tunda kuɗin nan da aka sace miliyan 2.500, to ni zan ɗauki asarar rabi, ku talaka ku ɗau asarar rabi. To sai a ce sai a ba da 1.250, sai ya ba da 1.250, su kuma su haƙura da 1.250. Me kanan saɓanin? Saboda babu hadisi da ya bayanin wannan matsalar, da sai an kawo shi. Babu aya da ta maganan wannan, wato yadda za a yi haka in ya faru. Za ka sai malamai suka samu ƙofar ijtihadi. To sai kowa yake kallon Kada a zalunci mai kuɗi. Wani kuma yana ganin ka a zalunci talaka. A daidaita tsakanin mai bayarwa da wanda zai ba. Domin shi ya sha wahalar tara kuɗinsa. Kai kuma Allah ya ce a ɗaukar maka wani kaso. Sai kaddara ta faɗa wa kasan da za a baka. In an ce ya sake fitarwa, an shigar masa haƙƙi da yawa. In an ce kai ya fitar, to kuma wani zai iya shigo da wata dabara ta nan. To shi yasa sai aka yi abin da kowane malami wani ya fi rinjayar da ɓangaren marasa shi, wani rinjayen marasa shi, wani kuma ya shiga tsakani ya samar da maslaha tsakanin mai shi ɗin da mara shi. To shine abin da ya faru.
Kan kallon kuma a halin da ake ciki na kunci a yanzu.
Eh.
Da kuma la'akari da su ma masu kuɗin, akwai masu kuɗi da yawa, akwai masu ɗan kaɗan.
Eh.
Sai aka zo ma da irin wannan a matsayin ka ba da zakka. Za ka iya ɗaukar matsalar da mabukata da yawa ce kawai da ya biya.
Ba shi ake duba ba. Yanzu waɗannan aƙawal ɗin ai ya kawo mana su ne, wataƙila kuma za a tattauna akan meye hujja kowa. Ai daga hujjojin da kowa ya kafa hujja da abin da ya duba wajen ba da fatawar, a nan ne za ka ga wane ƙauli ne ya fi rinjaye. Wani zai yi amfani ne da dalilin khitabul Qur'an ko mafhumul Qur'an, ko ya amfani da wato istinbadi ta hanyar cirowa daga Qur'ani ko daga hadisi ko daga ƙiyasi, ko kuma ya amfani da su wasu wasa'il ɗin da aka yarda da su na kafa hujja wajen shari'a. To da an duba dalilin za a samu akawa wanda ya fi ƙarfi. Kuma za a yi fatawa ana duba wasu abubuwa guda biyar. Wasu lokutan fatawa tana canzawa saboda abu biyar. Akwai hal, yanayi, yana iya canza fatawa. Akwai zaman, wani zamani yakan iya canza fatawa. Akwai makan, wani guri yana iya canza fatawa. Akwai shaks, yanayin mutum ɗin yakan iya canza fatawa. Kuma biyar ɗin gaba ɗaya suna iya haɗuwa ko biyu daga ciki su canza fatawa. Yanzu fatawar da ake wa mai jin yunwa da bai ga abinci ba ta bambanta da mai jin yunwan daga abinci. Mai jin yunwan da yake ba abinci sai abin da Allah ya haramta, kamar tsurra ne. Kaga wani hali ya shiga ai. Fatawar da za a yi masa na ya ci mushe ya ci kaza, ai wanda yake cikin gari ba za ka masa fatawa irin wannan ba. A gani? To shi yasa fatawa tana canzawa ala hasbi wannan tagayyurat din da malamai suke duba. Shi yasa da zaka duba tarihin duk waɗanda suka ba da fatawar nan ka koma asalin sunayensu a sharhin da aka ma wannan guri a cikin Bidaya, zaka samu kowa cewa wa daliluhu kaza, wa daliluhu kaza, wa daliluhu kaza. In kuma kowanne ba a faɗi dalilinsa ba, aka bar shi haka a rufe, to kai ma wajen rinjayar da wani kana iya naka ijtihadi. Yanzu kana da ƙauli biyar na manyan malamai magabata akan wannan mas'alar da babu aya ƙarara, babu hadisi ƙarara. To kai ma kana iya ijtihadi, ba kawai zaka ɗauki wanda kaga dama ba ne, zaka iya ijtihadi wajen rinjayar da wani akan wani. Kuma dama sun ce in aka akaito a ƙawal na malamai da yawa, to bai kamata a yi shiru ba tare da an faɗi wanda ya fi rinjaye ba. Sai dai idan adilla ɗinsu ta yi ta takafa, ƙarfin dalilan sun kusa zuwa ɗaya, to shikenan sai a bar shi a buɗe cewa ra'ayukan malamai ne, duk wanda kaga ya fi dacewa ba a san rai ba. Kamar yanzu abin kanka ya faru, kai ne mai fitar da zakka, ya ce to ai dama malam ya karanta mana ra'ayoyi a biyar, haka ni na fi ɗaukar ba zai fitar ba. Ko kuma kai za a ba, sai ka ce kai tsaya a cikin fatoyin nan biyar wanda suka ce ka ba min nan ita tafi rinjaye. To kaga fatowar san rai ya ɗan shiga cikin ta, san ransa can ya shiga, can ransa can ya shiga. To ba a so lokacin fatawa kai da za a ba ka ce ai tunda dai akwai malaman da suka ce a ba mu, kawai a ba mu. Ko kuma kai ka ce akwai fatoyin da suka ce kan na sake bayarwa, kan na bayar. To wannan shine ba a so ya shiga cikin harkar fatawa, kada wani san ranka. Wasu malamai ma suna ga idan malamai suka yi saɓani baka samu hujja da tafi rinjaye ba, to ka ɗauki wanda ya saba san ranka. Kamar kai ne mai bayarwar, kai ne mai bayarwar, sai abin ya faru kuma ka karanta maganganun nan biyar, to kai abin da za ka yi ka daki ƙirji kawai ka sake bayarwa, dan shine ya saba san ranka, ya fi nutsuwa. Yawwa, to shi ne. To Allah ya ba mu sa'a.